Ce duk mijin da ya sa ma matarsa kwaɗo ba ta nan, hakan yana nufin hakan ya zama saki. Menene gaske wannan magana?
To saki, muna da saki kashi biyu. Akwai saki wanda yake da lafazi na saki, to wannan ba wani saɓani a kansa. Na biyu akwai kinaya. Kinayan nan ma ita ma kashi biyu ce. Akwai kinaya sariha, akwai kinaya muhtamila. Kinaya wacce zahirinta saki ce. Akwai wacce kuma za ta iya ɗaukan saki ko ba za ta iya ɗaukan saki ba. Wannan ya danganta ga niyyar shi miji ɗin. To duk sanda miji ya faɗi lafazi na saki, ya ce na sake ki, kamar da Larabci ce ke sakakkiya ce, ko na sake ki, ko ki tafi ke a saki ce, to duk wannan kaga saki ne ba makawa. Amma sai kuma kinaya ɗin, kamar ya ce ba ni ba ke, wanda suke cewa antibari'un minni, ba ni ba ke. Wannan suka ce kinaya ce sariha, ita ma saki ce. Amma akwai kinaya kuma wanda take muhtamila, za ta iya ɗaukan saki ko ba saki ba, ya danganta ga niyyar miji. Misali ce je ki gidanku, ko kamar irin wannan, ba ta nan sai kulle mata ƙofa. To me yake nufi da kulle ƙofa? Dole sai a tambaye shi, kana nufin ka sake ta ne, ko kana nufin ka horar da ita ne, ko kana nufin ka ladabtar da ita ne don ta je ta daɗe ko ba izinin ka ta fita ko wani abu makamancin wannan. To ya danganta ga niyyarsa. Amma kai tsaye ba za a ce saki ba ne. Sai dai idan mijin ya ce ni ina nufi da kulle ƙofar nan na sake ki ne ki koma gidanku, ba za ki sake shiga gidana ba. To wannan sai a ɗauke shi a matsayin saki. Amma kawai haka shi kaɗai ba zai zama saki ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.